Assalamu alaikum. Barkanmu da haka, sanin mu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha tamu, ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora.
Ficacciyar jarumar Kannywood Fauziya ta fito ta yi magana a kan batun darakto Ashiru Goma. A kwanakin nan ana ta raɗe raɗin cewar Ashiru Goma ya kamu da cutar taɓin ƙwaƙwalwa. Fauziya ta sanar da manema labarai cewa Ashiru Goma cutar nan tasa ta jima. Daman ina da cutar taɓin ƙwaƙwalwan ne, sa'i sa'i idan yana zance sai ka ji ya juye ya yi hauka. Daga ɓangaren 'yan uwansa, abokan aikinsa na cikin masana'antar Kannywood sun buƙaci da a ba su Ashiru Goma domin su kai asibitin duba ƙwaƙwalwa. Amma Ashiru Goma ya ce sam shi ba mahaukaci ba ne, don haka ba inda zai je. Haka suka yi ta fafatawa. Mahaifiyarsa ma ta ce sam ba inda za a kai mata ɗanta, domin ita ɗanta ba mahaukaci ba ne. Haka suka buga, suka buga, suka buga, sai haƙura suka yi suka bar Ashiru Goma da suka ga magana tana nema ta jawo maganganu. Sai bayan mahaifiyar Ashiru Goma ta rasu, sai ficacciyar jarumar Kannywood, ma'ana Fauziya, suka zo da wayo da 'yan sanda ana ɗora mar sata domin dude da wayo a jiha a kai ya duba mar kwakwalwar tasa. Amma da ƙyar aka fita da shi, ina shi san ba mahaukaci ba ne, ina wai laifin me yayi? Aka je aka duba shi a asibitin nan ta Aminu Kano. Cewar Fauziya, dalilin da ya kawo taɓuwar hankalin Ashiru Goma: a da Ashiru Goma ya kasance fitaccen darakto ne mai ba da umarni, mai ba da action, wanda yake iya tattarewa duk jaruman Kannywood ya kuma ba su umarni a lokaci guda. Fauziya ta ƙara da cewa Ashiru Goma fitaccen jarumi ne, kuma yana kashewa kuɗaɗe da yawa sosai idan zai yi fim. Idan ba ku manta ba, a kwanaki akwai wani laifi da Maryam Diana ta yi wanda aka ce kar a saki fim idan dai Maryam Diana ta fito a ciki. To a lokacin Ashiru Goma ya wallafa wasu fina-finai kusan guda bakwai wanda ya zubar kuɗi a cikinsu, ya kakkashe kuɗi sosai. Sai hukumar tace fina-finai ta ƙasa ta ce kar ya sake ya saki fim ɗin da Maryam Diana ta fito. To a nan ya shiga cikin ruɗani, karayar arziki ta goma dare guda. Ga cikin tunani ga mutuwar mahaifiyarsa.
Wannan shine dalilin taɓuwar Ashiru Goma.
Fauziya ta ƙara da cewa fina-finan da Ashiru Goma ya wallafa sun haɗa da Tutar So, Galaba. Ta ƙara da cewa kuma duk da haukan nasa yana iya daddanna waya ya kuma kira ya danna dannansa a ciki.
Duka duka a nan muke zuwa muku da ƙarshen labarin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha tamu, ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora.